Za mu fara shirin na wannan makon ne daga Najeriya, inda Kiristoci suka bi sahun ƙasashen duniya wajen shiryawa shagulgulan Kirsimeti. Yayin da Kiristoci da dama suke farin ciki da ganin wannan lokaci, sun ce taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar ya shafi yadda za su sha bikin. Ga rahoton da Ilyasu Kasimu ya aiko mana daga Jos.
Kasuwar Terminus a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, ba ta rabuwa da jama'a a kodayaushe. Amma a irin wannan lokaci da ake shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara, yawan masu saye-saye ya fi na kowane lokaci. Duk da kukan ƙarancin kuɗi da mutane ke yi, ko ina ka kalla sai hada-hada ake yi gadan-gadan.
Na zo zan saya kayan Christmas ne, kuma na zo na samu kasuwan kam kai abubuwan ba sauƙi.
Gaskiya yanayin farashin kasuwa bana dai sai a hankali, domin kaya fa ba sa tabuwa ne, sai dai ka rufe ido kawai ka saya. Dan dai kawai sani muhimmanci na bukin Christmas ne ya sa ya zama dole kawai ka rufe ido ka saya abin da za ka saya domin celebrating Christmas.
Hatsi, nama, kayan sawa, takalma da sauran kayayyaki su ne akasarin abubuwa da aka fi sayarwa a wannan guri.
Kudi babu, an saya kaya ma ba biya ba, wai gwamnati bai biya ba, wai wata nawa ne ba biya ba.
Ce mana suke muna sa kuɗi a kayanmu da yawa, kuma ba mu ba ne, mu ma daga can da tsada muke siyowa, dole kwan za mu siyar da tsada mu ma.
Wani kwastoma ma zai zo sai mu ji tsoron ma sa masa suna saboda irin yanayin yadda zai taya mana kayan. In aka taya mu ga an raba mana kusan kuɗin kayan biyu ma yadda muka siyo shi.
Alhamdulillah, saboda yanzu gashi lokacin ma bai karato ba, ina ganin yau sauran kwana 5, amma dai yanzu alhamdulillah dan na kawo sama da kusan saniya, gashi sauran wanda ya rage min kenan.
Ita ma kasuwar tumatiri da ke farar gada a Jos ɗin cike take makil da jama'a a wannan lokaci. Kawai batun hauhawan farashi da ƙarancin kuɗi.
Sun saba saya a irin wannan lokacin yana sauka, da waɗanda za su yi tafiya da shi da waɗanda za su sayar a nan, amma yanzu suna complain a kan tumatiri, suna cewa ma 'yan kasuwa ne sun ƙi kawo shi, sun ɓoye shi, suna jira lokaci ya ƙara karatowa sannan a fito da shi a musu tsada, sakamakon su ba su san matsalar da ake fuskanta ba.
Buhun albasa a yanzu naka 28,000, 30,000, amma da bara na zo na siye ta wai ta yi tsada lokacin 15,000, amma shekarar ta shige wannan na siya buhu biyu 7,000 7,000, amma yanzu ya zai iya dole lalaba da rabi.
Duk da wannan halin matsi da ake fama da shi a Jos da ma faɗin Najeriya baki ɗaya, hakan bai hana a ci gaba da shirye-shiryen bukukuwan Kirsimetin ka'in da na'in ba.
To Kirsimetin ko a shirya ko kar a shirya za a yi ta. Abun guda ɗaya ne kawai. Kirsimeti wannan ana yin ta saboda shi Yesu Kiristi ne. So kar ka je garin bin kayan duniya ka manta da yanayinka. Kai daidai wa data inda Allah ya tana dama kai haka kai alhamdulillah.
Christmas ba don a sa kaya ne ko a ci abinci ba. Muna tunawa ne da ranar da cetonmu ya tabbata a duniya ta wurin haihuwar Yesu Almasihu. Don haka kada mu ɗauki buri na neman kayan duniya mu sama kanmu.
Yan uwa dai su yi ƙoƙari dai, amma kada su kashe kuɗi duka ba, su sani da cewa damoyi suna nan a sabon shekara. In sun kashe, in sun shiga sabon shekara ga school fees na yara, so su yi hankali kada su kashe komai da komai.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.